Kirari sun tabbata ga Allah Subhanahu wa Ta'ala maɗaukakin sarki. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da kiyayewarsa da kariyarsa Subhanahu wa Ta'ala. Wanda Allah Ta'ala ya shiryar da shi shine cikakken shiryayye. Allah Ta'ala shirye mu tafarkinsa madaidaici. Wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya ɓatar da shi, babu mai iya shiryar da shi. Salatin Allah da ɗaukaka da aminci marasa iyaka su tabbata bisa shugabanmu, jagoranmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, da iyalan gidansa masu daraja, da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka biyo bayansu da kyautatawa har ya zuwa ranar sakamako. Masu biye da mu ta cikin wannan tasha tamu ta Wisal Hausa, inda muke kawo muku tarihin sahabban Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, musamman mun ɗauki Sayyidina Abubakar da gwamnatinsa da abubuwa da suka faru a rayuwarsa. A darasinmu da ya gabata mun yi bayani akan halayya da ɗabi'o'i na Sayyidina Abubakar. To za mu tashi ciko akan waɗannan abubuwa da muka fara, cewa Sayyidina Abubakar ya ƙware ko sananne ne ko fitacce ne ko mashhurin mutum ne ta ɓangarori guda biyar. Na farko shine mun ce masani ne da ilimin nasaba, wanda kuma ilimin nasaba ko sanin nasaba da sanin diddigi da ƙwaƙwafi da dangi da iyalai da 'yan uwa na mutum, da inda ya fito da asalinsa da tushensa, da waye babansa, waye babarsa, wace sana'a ko ɗabi'a ko hali ko abin kirki ko abin tsiya suka yi a cikin rayuwarsu, wanda yana so ya kwaranyo ya mamayo ya shiga cikin zuriyarsu. To wannan abu ne mai mahimmanci musamman a wancan zamani. Ko a wannan zamani akwai abubuwa da suke tasowa wanda ake ƙoƙari a san nasaban mutum da asalinsa, kuma wannan ɗin ya shafi wasu hukunce-hukunce na addinin Musulunci wanda suna na a cikin babuka daban-daban a wajen fuqaha'u. To wannan shine daraja ta farko ko abu na farko da Sayyidina Abubakar ya fice da shi. Abu na biyu shine wato Sayyidina Abubakar ɗan kasuwa ne. Mun yi bayanin wannan cewa ya ƙware akan harkar kasuwanci, kuma dukiyarsa ko kasuwancinsa ko sana'arsa da yake yi ta amfane shi, ta amfani na kusa da shi, kuma ta amfani addinin Musulunci, wanda dama shine makasudin neman kuɗi. Neman kuɗi ba ana yin sa ba ne kawai don a kecere ni ko don a huce fushi ko don a yi taɓara ko a yi wasu abubuwa na rashin kyautatawa. Arziki ana neman sa ne domin ka kare mutuncin kanka da na iyalanka da na addininka da na al'ummanka. Da haka neman kuɗi ko tara dukiya ko neman su ya ma Sayyidina Abubakar rana, kuma yana cikin waɗanda arzikinsu ya amfane su, kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce: la tazulu qadama abdin hatta yus'ala an arba'in. Kafan mutum ba za ta gushe ba a gaban Allah ranar alkiyama sai an tambaye shi abubuwa guda huɗu. Daga ciki ya ce za a tambaye shi an malihi min ainak tasabahu wa fima anfaqahu. Za a tambayi mutum kuɗinsa, wace hanya ya biya tara su, kuma wace hanya ya biya kashe su. So da haka in ka tara kuɗi ta hanya halal, ka kashe su ta hanya halal, ka tsira. In ka tara su ta hanya haram, ka kashe su ta hanya haram, ka halaka. In ka tara su ta hanya haram, ka kashe su ta hanya halal, ko ka tara su ta hanya halal, ka kashe su ta hanya haram, to sai ka yi bayani, domin hanyar samun a can ta zama mai kyau, hanyar kashewa ba ta da kyau, can kuma hanyar kashewa tana da kyau, hanyar samun ba ta da kyau, wanda wannan duka dai ba a buƙatar yin haka. Sannan abu na uku shine Sayyidina Abubakar mutum ne da jama'a suke ƙaunarsa kuma suke sha'awar mu'amala da shi, kamar yadda Malam Ishaq ya rawaito a cikin sirarsa cewa mutane sun kasance suna ƙaunar Sayyidina Abubakar, suna kuma wato girmama shi, kuma sun san da darajarsa da ƙimarsa da mutuncinsa. Yana cikin mutane waɗanda suka iya mu'amala da mutane, wanda kuma iya mu'amala ko kyakkyawan zamantakewa da jama'a yana cin abin da yake ba mutum wannan. In muka duba kissa Ibnu Duginna Sayyidul Qara, lokacin da Sayyidina Abubakar ya ga abin ya yi yawa, yake so zai yi hijira ya tafi zuwa wata ƙasa ya bauta wa Allah, suka haɗu da wannan bawan Allah, ya tambayi Sayyidina Abubakar, ina za ka? Ya ce zan fita, in fita in tafi inda zan je in bauta wa Allah, saboda mutanen ku sun hana ni bautar Allah. Ya ce a ai ba irinka ne ya kamata a ce ya bar gari ko ya bar ƙasa ko ya bar yankin da yake zaune ba. Irinka bai kamata a ce ya yi ƙaura ko an kore shi ko an fidda shi ko an fatattake shi ko kuma ya wato yi balaguro ba.
Ya kamata mu koma, ni zan tsaya maka. Saboda haka suka koma cikin gari, ya je ya samu Qurayshawa, ce Sayyidina Abubakar yana cikin wato a kulawa ta, na bashi mafaka ta siyasa. Har yake gaya masa Sayyidina Abubakar irin abin da Nana Aisha ta gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya haɗu da mala'ika a cikin kogo, da ya zo yake ganin kamar ya ga wani abin tsoro, take cewa la yukhzika Allahu abada, Allah ba zai tozarta ka ba har abadan abada. Dalili sai ta gaya masa kana sada zumunta, kana aikin alheri, kana ciyar da marashi, kana garar baki, kana taimako a cikin ayyuka na alkhairi, sannan kana tufatar da wanda yake cikin tsiraici. To irin waɗannan yabo guda biyar ko shida da Nana Khadija ta yi wa Sayyidina manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, irinsa ne wato Ibnu Duginna ya ma Sayyidina Abubakar, yake cewa kai babban mutum ne wanda kake shiga cikin ayyukan alkhairi. Daga ciki shine duk wani aiki na alheri ana yi da kai, kana kyautata yan uwa, kana taimako akan ayyukan alheri, kana tufatar da marashi, kana aikata duk abin arziki. Da haka bai kamata a ce kamar ka an fitar da shi ba. Wannan yasa Alhafiz Ibn Hajar Asqalani yake ta'aliki akan wannan bayani na Ibnu Daginna, yake cewa lalle Sayyidina Abubakar wato ya cancanci ko ya yi kamantu ko ya siffatu da waɗannan siffofi wanda Nana Khadija ta siffata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da su, wanda ke nuna cewa Sayyidina Abubakar shi ma ya siffatu da irin waɗannan siffofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Gashi da Nana Khadija da Ibnu Duginna ba haɗuwa suka yi guri guda suka yi mitin suka ce kowa ya faɗa wannan ba, a'a, sanannen abu ne a cikin siffofin Sayyidina Abubakar, sanannen abu ne a cikin siffofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa duk wani abin arziki, abin alkhairi wanda ya shafi taimakon jama'a, taimaka marasa ƙarfi, ciyarwa, martaba bako, martaba makoci, taimaka wanda yake cikin damuwa, yayewa wanda yake cikin bala'i bala'insa, ba da gudunmawa cikin aikin alheri, tarayya a cikin duk abin da zai amfani mutum a duniyarsa ko a lahirarsa, wannan sanannen abu ne, ya zama musu ɗabi'a da hali wanda ake ganin ba ma sai an yi wani dogon bayani akan wannan ba. Shi yasa a Ibnu Daginna shi ma ya gaya wa Sayyidina Abubakar irin wannan sifa da irin wannan hali, kuma ya ce Sayyidina Abubakar yana da irin wannan sifa ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ba tare da ya sanna na Khadija ta siffanta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da waɗancan siffofi ba. Kun ga wannan shine kaiwa matuƙa, kamar yadda Malam Alhafiz Ibn Hajar Asqalani ya faɗa, shine kaiwa matuƙa wajen wato kirki, ya zama cewa kowa ma ya san ka da shi, kuma siffofinka su zama na kirkin ne, ka shahara da mutunci tsakanin jama'a. So abu na huɗu shine Sayyidina Abubakar bai taɓa shan giya ba ko a zamanin jahiliya. Mun san giya da kayan maye yana daga cikin abubuwan da Larabawa suka shahara da ta'ammuli da su, har ta kai ma lokacin da addinin Musulunci ya zo ba a fara da haramta giya a matakin farko ba. Za mu ga ayoyin da suka haramta giya a Madina suke, sai da aka yi shekara 13 ba a hana mutane su sha giyarsu ba, saboda ta zame musu ruwa, ta zame musu abinci, ta zama ita ce abar da suke ɗauke kewa da ita. Tunda zikiri da salatin Annabi da istighfari da hailala da san Allah da manzansa ya zauna a ransu, sai aka fara ɗaukan mataki akan giya. Amma sai aka bi shi mataki mataki yadda za a dinga raƙewa abin ƙarfi har akai an haramta ta baki ɗaya. Duk da wasu malamai suna ga ayoyin da suka haramta giyan nan uku ne, to amma malamai sukan haɗa da cikin Suratul Nahali inda Allah ta'ala ke cewa tattakhizuna minhu sakaran wa rizqan hasana. Suka ce sakaru a nan an bashi ne na kira allati tadullu alal ihana, an wulaƙanta abin, an nuna kamar ba wani abin arziki ba ne. Sai aka ce wa rizqan hasana, ba ce sakaran hasanan ba wa rizqan hasanan ba. Sai aka ce tattakhizuna minhu sakaran, sai kuma aka yi atafi aka ce wa rizqan hasana. Kenan shi sakaru ba a ce masa hasanu ba, sai aka bar shi na kira bi gairi sifa, wanda ke nuna cewa wato tun daga nan wasu ka ga cewa giya bata dace ba. Sannan na biyu, sai da aka zo Madina a cikin Suratul Baqara aka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yas'alunaka anil khamri wal maisiri qul fihima ithmun kabirun wa manafi'u lin-nas wa ismuhuma akbaru min naf'ihima. To daga nan ne aka ce suna tambayanka game da giya da caca, ka ce fihima ithmun kabirun, akwai gingime mai laifi a ciki, akwai alhaki babba a cikin shan giya da kuma caca. Wa ithmuhuma akbaru min naf'ihima, in ma akwai wani amfani in aka kwatanta shi da cutar wasu, za ga cutarwar ta fi amfanin yawa. Wannan yasa aka haramta ta. Wannan ka'ida ce fiqhiyya cewa za ta zahamatul mafasidu qaddima akhaffaha wa za ta zahamatul masalihu qaddima a'laha. Idan barna da barna suka haɗu, ba za a iya kauce musu duka ba, to a yi wacce tafi sauƙi. Haka idan alheri biyu suka haɗu, ba za a iya yin su lokaci guda gaba ɗaya ba, to a yi wanda ya fi girma. Don haka a wannan giya, tun da amfaninta, kuɗin da suke samu da ɗauke hankalinsu da take da kaza da kaza, to in aka duba ɓangaren cutar wata, za ga cutarwa ta fi yawa. Wannan yasa aka fatattake ta, aka kore ta, aka yi watsi da ita. Sai da aka zo aya ta 3 kuma cikin Suratul Nisa, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladhina amanu la taqrabus salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Daga nan ne kuma aka haramta shan giya a lokacin sallah, saboda liman ya bugu ko mamu ya sun bugu, an san taɓargaza za a yi tambele, ana cikin tambale an yi marisa, an sha kafso, kaga sallah ba za ta yiwu ba, wacce ake buƙatar ɗumanina, ake buƙatar khushu'i, ake buƙatar huduri, ake buƙatar abubuwa da dama kafin sallah ta inganta. Da haka wanda yake cikin buge ko ke cikin maye ko ke cikin tambele ko ke cikin marisa ba zai iya yin sallah yadda ya kamata ba. To gashi sallah kuma dab da dab suke, sallolin da suke da ɗan rata a tsakaninsu mai nisa isha ne zuwa asuba, daga asuba zuwa azahar. Da haka kenan an daɗa takure lokacin shan giya ɗin, sai dai mutum ya sha da daddare ya maza ya gama tambelansa da kafin gari ya waye a zo sallah asuba, ko ya sha bayan asuba ya gama tambelansa kafin a zo sallah azahar. Amma tsakanin azahar zuwa la'asar ba za a iya sha har a watsake a yi sallah ba. Haka tsakanin la'asar zuwa magariba ba za a iya sha har a watsake a yi sallah ba. Haka tsakanin magariba zuwa isha ba za a iya sha a watsake har a yi sallah ba. Kenan ya zama lokacin da suke iya samun shan giya shine waɗannan lokuta guda biyu, don su ne ake samun rata. Nan ma dai masu hankali suka daina shan giyar, haka ana tafiya ana rage yawanta. Da aka zo Suratul Ma'ida aka faɗi aya ta ƙarshe akan giya, Allah ta'ala ce: ya ayyuhal ladzina amanu innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan fajtanibuhu la'allakum tuflihun. Innama yuridu shaitanu an yuqi'a bainakum al adawata wal baghdha'a fil khamri wal maisiri wa yasuddakum an zikrillah wa anis salah fahal antum muntahun qalu intahayna ya rab. Shine Allah ta'ala ya faɗa abubuwa wajen 13, wani ma yana fitar da abubuwa sama da 20 ƙarƙashin wannan aya da ke nuna cewa giya dai an yi fanfanfan da ita, an yi baran-baran da ita, an yi watsi da ita. A ƙarshe ma Allah ce fajitani buhu, ba wai fajitanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur, ba wai ku sha giyar kaɗai ba, a'a ku nisance ta, kada ma a same ta. Ko ba a taɓa samun wani abu a shari'a wanda aka jera mutum wato 10 aka tsine musu albarka ba sai akan giya. Haka sai na Abubakar tun ma kafin a zo duk waɗannan aya ta cikin Suratul Nahali da Suratul Baqara da Suratul Nisa da Suratul Ma'ida, kafin ai magana giyan ma Alqur'ani shi tuni wato ya ga cewa duk mai hankali ba zai sha giya ba. Kuma ana rawaito wata kissa ma cewa wata rana sai na Abubakar ya wuce wani mutum a gindin bola yana sunsuna kashi, sai ya ɗauki kashi ya kai kamar zai ci, in ya ji wari sai ya dawo da hannunsa. Sai ke cewa to kaga wannan da yana cikin hayyacinsa, yana cikin hankalinsa, da ba zai yi wannan abun ba. Da haka kenan giya ba ma ta masu hankali ba ce, duk mai tunani ma bai kamata ya sha kayan maye ba, ko ma wani nau'i ne. Kullu muskirin kham wa kullu khamrin haram. Duk wani abu da zai sa maye ko ya sa tambele ko ya sa marisa ko ya gusar da hankali ko ya dagula mutum tunani ko lissafi, wannan abin ya kamata a yi tur a Allah wadda a yi watsi da shi. Abu na biyar, Sayyidina Abubakar bai taɓa yin sujada ga gunki ba. Sayyidina Abubakar bai taɓa wa gunki sujada ba. Gashi wato yana cikin mujtama ko yana cikin jama'a wanda babban sana'a su shine bautawa gumaka. Gumakan ma hawa hawa, akwai na babba na ƙasa baki ɗaya, akwai na jiha baki ɗaya, akwai na unguwa baki ɗaya, akwai na ƙabila baki ɗaya, akwai na iyali baki ɗaya, akwai na ɗaki baki ɗaya, akwai kuma na mutum shi ɗaya wanda zai iya sa a jihunsa ya je ya bauta masa. Saboda waɗannan gumaka san a haɗa kan ƙabilu gaba ɗaya, kowace ta kawo gunkinta aka saka, aka samu gunki sama da 300, wasu ma suna cewa har da 60 a cikin Ka'aba wanda ake haɗuwa gaba ɗaya a yi bauta ta tarayya. In an zo bauta Ka'aba ta tarayya, to kowa ɗan kawo wani nasa ma ɗan guntu ne, wani ɗan ƙanƙani ne, wani ɗan ƙarami ne.
Haka dai za a zo a makala dan shi ma ya san lokacin da ake kewaye an hada da nasa. Kenan an samu wato abin da ake kira gwamnatin tarayya ko bautar gunki na tarayya. To sai dina Abubakar tun a zamanin jahiliya kafin zuwan addinin Musulunci bai taɓa wato gamsuwa ya bi harkar gunki ba. Yana ba mu labari, ya ce lokacin da na kai kamar matashi haka, sai babansa Abu Kuhafa ya wato kama hannunsa suka tafi wani guri inda yake ajiye gunkinsa. Sai ke ce min wannan su ne ko shine abin bautarka ko shine mahaliccinka. Saboda haka ya tafi ya banni. Yace sai na kusa da gunkin na ce ina jin yunwa, kai gunki ciyar da ni. Saboda haka ina cikin tsiraici, ka tufatar da ni. Babu amsa. Ya ɗauko dutse ya jefa masa a fuska, bai rama ba. Saboda haka yake cewa to wannan ya nuna kenan a wannan abin bai san abin da yake yi ba, don da ya san abin da yake yi da ba zai bari ana masa wannan cin mutunci ana wulaƙanta shi ba tare da ya ɗauki wani mataki ba. Wannan yasa sai na Abubakar ya fahimci harkar gunkin nan tun yana yaro fa kenan. Wannan lokacin ma ana matasa, ana samari, ba a riga an shiga an yi hankali ba. Da kansa Allah ya fahimtar da shi, ya gano cewa abin da ake yi shirme ne. To amma tunda ba ka da wani option, ba a riga an ce maka ga shirya ba. Da yawa mutane su ce to in sun gano shirme ne, me yasa ba su kama addinin Musulunci ba? Sai mu ce to ai ba musuluncin a lokacin. Abinda mutum zai kawai ya zama mai mutunci kuma ya bi milla ta Annabi Ibrahim, ya yi ƙoƙari ɗan abin da ya rage aka sani game da addinin Annabi Ibrahim, wanda shi ma saboda daɗewa da tsawon lokaci da aka samu da rashin ilimi a kansa ya sa shi ma millar ta Annabi Ibrahim ɗin an mata ƙare-ƙare, an mata rage-rage, an jikirkita wasu abubuwa ba yadda Annabi Ibrahim ya ba su ba. Saboda haka wannan yana cikin abin da Sayyidina Abubakar ya shahara da shi, aka san shi da shi, kuma ake yaba masa akan wannan. Da haka kenan kaga waɗannan abubuwa guda biyar muhimmai ne, musamman a wancan zamani da ya zama cewa ba kowa ne yake da kirki ba kafin Allah ya aiko addinin Musulunci. To me ya faru? Sai bayani akan musulunta da karɓar addinin Musulunci na Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar mutum ne mai sauƙin hali, mai sakakkiyar zuciya. In an ce mutum masu sakar zuciya, ba ana nufin sakarai ko wani wofi wanda komai ya zo kawai ya karɓa ba. A'a, da tunaninsa da lissafinsa, in ya ga gaskiya, ya ga abin da ya dace. Domin kullum ana cewa abin kirki ya fi dacewa da mutanen kirki, abin tsiya ya fi dacewa da mutanen tsiya. Alkhabithatu lilkhabithina walkhabithuna lilkhabithati wattayyibatu littayyibina wattayyibuna littayyibat ulaika mubarra'una mimma yaqulun. Saboda haka kowa akwai irin ɗabi'arsa da abin da ya fi maili gare shi. Inna tuyura ala ashkaliha taqau, ma'ana tsuntsu yakan sauka ne inda ya ga yayi kama. Saboda haka Sayyidina Abubakar sun yi kama da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a halayyarsu. Wannan yasa ba a samu wahala ba, ba a samu tsanani ba, ba a samu tittirjewa ba lokacin da aka kira shi zuwa ga addinin Musulunci, saboda irin halayyarsa ne abota Allah ka haɗa shi da abokin tarayya, sannan kuma a yi duk abin da yake na kirki ne. Duk abin da ka sani mai kyau na kirki, to Musulunci ya yi umarni a yi shi. Duk ko abin da ka duba cin addinin Musulunci ka ga ba a yi umarni a yi shi ba, to baya cikin kirki ko ba cikin nagarta ko baya cikin abin da ya dace a yi. Saboda haka wannan shine wato yasa ba a samu wahala ba lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala yau manzansa wahayi kuma ya ba shi dama akan ya kira mutane zuwa ga addinin Musulunci. Cikin waɗanda na farko-farko suka fara karɓa addinin Musulunci, akan kawo mutum biyar ko shida cewa su ne farkon shiga addinin Musulunci. Na farko shine Nana Khadija. Wasu kan ce Nana Khadija ce farkon wacce ta musulunta, domin in ka ɗauko hadisin Bukhari na biyu za ka ga cewa ita ce bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito daga kogo, kai tsaye wajen Nana Khadija ya zo, kuma ita ta yi jagorancinsa suka je wajen Waraqatu bin Naufal, wanda aka yi masa tambaya akan wannan abu, kuma ya tabbatar cewa wannan manzanci ne, wannan wahayi ne, wannan sako ne daga Allah. Wannan abin da manzan Allah ya gani ba kowa ya gani ba face mala'ika Jibrilu ne, wanda kuma shi yake kawo annabawa wahayi. Sannan na biyu wanda ake cewa fara shiga addinin Musulunci shine Ali bin Abi Talib. Wata ruwaya ta nuna cewa manzan Allah ya riƙe shi a gidansa, duk da malamai suna cewa wannan ruwaya wato bata inganta ba, wacce take cewa wai Abu Talib ya'ya sun masa yawa, saboda nauye-nauye ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da Abbas, mu je mu ragewa wannan amin namu nauyin da ke kansa. To 'ya'yan nasa guda nawa ne? 'Ya'yan Abu Talib duka guda shida ne.
Ya aka yi suka yi masa nauyi ko suka yi masa yawan da ba zai iya riƙe su ba? So da haka akwai Talib, akwai Aqil, akwai Jafar, akwai Ali, akwai Jumana, akwai Ummu Hani'in. So da haka kaga wannan ruwaya malamai sun ce bata inganta ba. So da haka da yakan zo gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda mahaifiyar Sayyidina Ali dama ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Fatimatu binta Asad. Wannan yana dan shekara 8 lokacin da kakansa ya rasu, an mai da shi hannun Abu Talib. Shi kuma Abu Talib matarsa ita ce Fatimatu binta Asad, mahaifiyarsa Sayyidina Ali, ita ta riƙe manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan yasa aka samu zumunta mai danƙon gaske tsakanin gidan Annabi sallallahu alaihi wasallama da gidan Abu Talib, saboda wannan renansa shi ma a can gidan akai. To sannan abin da ya shafi wato wannan kenan. Sannan Sayyidina Abubakar, an faɗi mutum na uku wanda aka ce shine farkon wanda ya shiga addinin musulunci, shine Zaidu bin Haritha. Ruwayoyi sun nuna a gidan manzon Allah ya girma, har Abdullahi dan Umar yana gaya mana hadisin Bukhari cewa ba mu san Zaidu ba sai da Zaidu dan Muhammad, har sai da aya ta sauka ta ce ud'uhum li abaihim huwa aqsatu inda Allah fa in lam ta'lamu aba'ahum fa ikhwanukum fid dini wa mawalikum. Saboda haka wannan yasa a sayyidina wato Zaidu bin Haritha ake sa cikin farko farkon wanda suka shiga addinin musulunci, kasancewar ya taso a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan na huɗu, wasu sukan kara ma da cewa ai Waraqatu bin Nawfal dole a sa cikin farkon wanda suka musulunta. Dalili, lokacin da suka je da Nana Khadija suke masa bayani akan musulunci da Allah ya aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da shi tun kafin ya yadu, yana cewa ya laitani kuntu jaza'an, wato ina ma a ce ina matashi, ina da ƙarfi na, an suruka nasarar mu'azzara, in taimake ka taimako wanda yake abin ƙarfafawa. Kaga a nan yayi tamanni, yayi guri, yayi fata, yayi marmarin a ce yana matashi da ƙarfinsa da lafiyarsa aka aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallama domin ya shiga cikin tawaga wanda za su bashi gudunmawa ya isar da saƙon Allah subhanahu wa ta'ala. Kenan kaga wannan shi ma kuma hadisi ya tabbata wanda Sheikh Albani ya inganta shi cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ya ga Waraqatu bin Nawfal a gidan aljanna. Allahu akbar. Ma'ana ya shiga aljanna saboda ya yarda da saƙon musulunci daga zuwansa, bai tsaya jayayya ba, da ya auna da abin da ya karanta na Attaura da Injila ya ga yayi daidai da abin nan da aka ce za a aiko, kuma gashi Allah ya aiko shi din, bai yi wata wata ko ya jira shawara da wani ko sai ya jira an yi yawa. A'a, ya ce ina ma a ce ina da ƙarfi na da lafiyata in baka gudunmawa lokacin da mutanenka za su fidda kai ko za su kore ka daga cikin wannan gida naku. Yace awa mukhrijiyahum, yanzu su za su fitar da ni? Ke cewa ai ba wanda ya zo da irin abin da ka zo da shi illa udiya. To kenan an samu ruwayoyi masu cewa Waraqatu bin Nawfal, masu cewa Khadija, masu cewa Aliyu, masu cewa Zaid bin Harisa da masu cewa Sayyidina Abubakar. To sun yi muhawalar jam'i tsakanin waɗannan ruwayoyi cewa mu ɗauka kenan cewa waɗannan kamar wakilai ne na dukkan mutanen duniya. Idan a cikin yara wa ya fara bin manzon Allah a cikin yara ƙanana, sai ya ce Ali bin Abi Talib. Wa ya fara bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin mata na duniya gaba ɗaya, sai ya ce na Khadija. Wa ya fara bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin manyan gari, a cikin wato sai a ce sayyidina Abubakar. Wa ya fara bin sa a cikin wato bayi ko maula waɗanda aka yanta su, sai a ce Zaid bin Haritha. Haka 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 ne, wato cewa kowanne a babunsa shine na farko, a mata waccan ta farko, a matasa wannan na farko, a yara wannan na farko, a manyan gari masu kuɗi masu arziki fitattun mutane, wannan ko shakka babu sayyidina Abubakar wato shine farkon musulunta. Kuma sannan ai musulunta sa duk tafi waɗancan. Dalili waɗancan duk na gida ne, a iya cewa baki aka haɗa. Idan aka ce wato matarka ta bi ka, ɗanka ya bi ka, bawanka ya bi ka, dama wannan ba wani sabon abu ba ne tunda dama suna ƙarƙashin ka. Amma a ce wani mutum wanda yake babban a gari, mai arziki, mai kuɗi, wanda an san mafi yawa idan gaskiya ta zo wanda suke fara yaƙi da ita ko suke ƙin karɓarta ko suke fito na fito da ita, to su ne waɗanda suke da mulki ko da kuɗi ko da wata dama a hannunsu, domin suna kama bin gaskiyar zai yi barazana, zai kawo cikas, zai kawo musu maguɗi dangane ga yadda za su gudanar da ko yadda suke gudanar da harkokinsu na dukiya ko na kuɗi ko na mu'amala. Saboda haka sayyidina Abubakar shine wato wanda ya fara shiga addinin musulunci, ko ba tare da wata kokawa ko wata rigima ko kuma neman wani dalili mai yawa ba. Wani kafin ya musulunta sai an yi ta fama da shi. To.
To kuma ƙara ai fama da mutum ɗin ya shigo in ya fahimta, da ya shigo bai shirya ba, ya zo sai ya shigo ya dinga nadama me yasa ya shigo, kuma yana jin kunyar ya fita, sai ya zauna ya dinga maƙarƙashiya, yana zagon ƙasa, yana wato abin nan cutar da addini, yana cutar da masu addini. Ƙara mutum ya bari sai ya yanke shawarar shigowa sai ya shigo. To sai na Abubakar ya musulunta, ko musuluncinsa ya zama alkhairi a gare shi, ya zama alkhairi ga wato musuluncin da al'umman musulunci baki ɗaya. To wannan shine wato abin darajtawa ko muhimmantawa ko kuma wato ɗauka dangane ga musulunta Sayyidina Abubakar. Mutane da yawa Allah ya azurta su da shiga addinin musulunci ta hannun Sayyidina Abubakar, wanda za mu ji sunayensu ɗaya bayan ɗaya, waɗanda Allah ya azurta su duk sun musulunta ne ta hannun Sayyidina Abubakar. Wato shi yana karɓar musulunci bai tsaya wata wata ba, shi ma sai ya shiga kira, sai ya shiga wa'azi. Kamar yadda muke faɗa yanzu, kowa ya kamata ya ba musulunci gudunmawa. Ko akwai irin baiwa da ni'ima da Allah ya a hannunsa. Wani Allah ya ba shi tsabar kuɗi, to ya amfani da kuɗinsa mana ya ga cewa ya taimaki addinin musulunci. Wani Allah ya ba shi ilimi, ko na zamani ko na addini ko duka biyun, to ya amfani da wannan daman mana ya ga cewa ya taimaki addinin Allah da ita. Wani Allah ya ba shi muƙami da wani matsayi da wata kujera da wani kaki, shine mai muƙami kaza. Shi wannan mukami ba dawama yake ba, kai ma ba dawama kake ba, dama ce ka samu akan wani lokaci, kai za ka ƙare, lokacin zai ƙare, gurin zai ƙare. Saboda haka lau dama da gairika ma wasala ilaika, da abin nan zai dawama a hannun waninka da ba zai zo hannunka ba. Kenan ƙarewa yake yi. In ka samu kujera ko aka baka wani kaki, aka sa maka alama kai babba ne, ko aka sa maka tambarin kai wani babban mutum ne, to yi amfani da wannan matsayin kaga cewa kayi abin alkhairi da zai taimaki addini, taimaki al'umma, yadda ko mutuwa kai ko rasuwa kai ko tafiya kai ko ɗauki ka kai daga gurin, mutane za su dinga kuka suna takaici su rabu da mutumin kirki. Amma kai an ce mutum ya mutu ana murna, ko an masa ritaya yana murna, ko an kore shi daga aiki yana murna, ko an ɗauke shi an canza ma wurin aiki jama'a suna murna, to mafi yawa in dai ba mutanen banza ba ne a gurin, to za ka ga cewa rashin kirki yayi, shi yasa ake wannan kuka da shi. Haka kenan akwai buƙatar a sake wato jaddadawa mutane lalle su tsaya su wa musulunci aiki yadda Sayyidina Abubakar yi wa musulunci aiki daga karɓarsa, shi ma ya shiga wato fafutuka na neman waɗanda Allah zai shigo da su zuwa ga addinin musulunci. Wannan shine abin da ya shafi musulunta Sayyidina Abubakar, wanda kuma ya shiga aiki ga dangadan, ya shiga wato kira ga dangadan, kuma a hannunsa ne aka samu waɗanda suka musulunta irin su Sayyidina Uthman. Allahu akbar. Kenan Sayyidina Usman hasana ce daga cikin hasana Sayyidina Abubakar. Duk wannan gudunmawa da alkhairi da ya faru a hannun Sayyidina Usman addinin musulunci, wanda ya masa hanya ya shigo addinin Sayyidina Abubakar, wannan kuma babban alkhairi ne a ce manyan mutane ko wawaye ya shiga addinin musulunci a hannunka, kamar yadda ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la an yahdiyallahu bika rajulan wahidan khairul laka min humrin na'am. A ce wato mutum ɗaya rak ya shiga addinin musulunci ta hanyar ka, wannan ya fiye maka duniya da abin da ta kunsa. Ko wani bawan Allah da mutum 10,000 suka shiga addinin musulunci ta hannunsa, kullum muka gan shi muna taya shi murna, musamman mu muna da hanyoyi da yawa ga sunan maguzawa ne, kiristoci ne, dan abu kaɗan za a yi musu na alheri, wasu a musu rijiya, wasu a musu masallaci, wasu a musu wato abin nan dan gini, wasu a dan gyara musu kaza, sai ka ga sun musulunta. To muna fata nan za mu tsaya, sai a shirinmu na gaba za mu ɗora. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.